Ka ƙyale abin da ya faɗi ɗin. Sai annabin Allah yake cewa, kai kana da lada na wannan haƙuri da kai, shi kuma yana da zunubi na wannan ɓata ka da ya yi. Idan Allah madaukakin sarki ya baka ikon abu, kamar yadda annabi yake ta bashi shawara, to ka yi ƙoƙarin tsare shi, kar ka kuskura ka zagi ko menene. Sai shi wannan mutumin ƙauye yake cewa, tun daga ranan ban ƙara zagin ko da akuya ba, ko raƙuma, ko wani mutum, ko wani abu, bai ƙara zagi ba tun daga randa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi wannan bayani, sai ya zamo ya tsare. Sannan ga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, yana matsayin khalifa, yana shugaba, amma wani mutum da ya zo sai ya ce a kai shi wurin khalifa, yana so ya gana da shi. Aka kai shi wurin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya karɓe su. Da suka shigo, sai mutumin ya miƙe ya hau zagi da ɓatanci ga Sayyidina Umar yana khalifa: "Ba ka ba mu haƙƙinmu, ka tauye mana haƙƙinmu, ka zalunce mu, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza." Sayyidina Umar, ɗabi'a na ɗan adam, ya fusata a lokacin, har ya miƙe yana so ya zartar mai da hukunci. Wanda ya mai iso sai ya ja mu Sayyidina Umar wannan aya na khuzul afu wa amur bil urf wa arid anil jahilin. Ka karɓi sassauci, in ji Allah, ka yi umarni da kyakkyawan ɗabi'a, kada wato ka biye ma jahilai, ka kau da kai daga jahilai. Sai Sayyidina Umar ya kau da kai, bai hukunta shi ba, bai mai komai ba. Malamai suka kawo wannan cikin kyawun ɗabi'u na Sayyidina Umar. Yana da iko ya zartar, amma sai ya kame daga fishin shi. To waɗannan na daga cikin 'ya'yan itace na imanin da muke ɗauke da shi, mu zamo a tsakaninmu akwai kyawawan ɗabi'u, kamar yadda aka siffanta mana sahaban Annabi ne cewa wallazina ma'ahu ashidda alal kuffar amma ruhama'u bainahum. Su waɗanda suke tare da Annabi suna da tsanani akan kafirai, amma kuma suna da tausayi a tsakaninsu. To dole ne ya zamo musulmi sun ɗabi'antu da ɗabi'an tausayi a tsakaninsu, da yafewa daga wanda ya musu laifi, da kuma yin ƙoƙarin yi ma ɗan uwanka abin da kake so ya faru da kai na alkhairi, tunda imani bai cika har sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. To waɗannan ka yi ta ƙiyasi, ka yi ta kallon sauraron ko sauran ɗabi'u waɗanda za su fito daga waɗannan duka, ka sa su ƙarƙashi. Dukkan abin da zai shiga cikin abin da kake so ba kuma ka so wani ya maka, to kai ma ka tsare ma wani ɗan uwanka. To duk mu tsara waɗannan, hatta ga al'amarin ziyara, ka ziyarci ɗan uwanka. Wannan wani abu ne mai girma a wurin Allah, amma a wurin mutane suna ganin shi ba wani abu ba. Tunda ya tabbata cikin hadisi ingantacce, wani mutum ya tafi wurin ɗan uwan shi ziyara. Mala'ika ya zo cikin surar ɗan adam ya tambaye shi, "Ina zuwa?" Ya ce, "Za ni ziyarar ɗan uwana." "Akwai wani abu bayan wannan?" Ya ce, "Ziyara kawai." To ya tabbatar mai da cewa Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mishi shi ma da rahama da tausayi da jin kai a kan shi, kamar yadda ya tafi wurin ɗan uwan shi ziyara fi sabilillah, ba abin da ya fitar da shi illa wannan ziyara. To irin waɗannan abubuwa ne da mu a yau ba mu kalle su da girma ba, amma kuma musuluncin musulmin farko wato suna kallon wannan abin da girma. To dole mu ma mu dawo irin yadda musulmin farko suke, mu ƙawata rayuwanmu da irin waɗannan ɗabi'u. Idan muka yi haka, to zai zamo mun cika koyi da waɗannan musulmi na farko. Kada ya zamo mun yi koyi da su kawai a waɗansu babuka, mun ƙi koyi da su a waɗansu babuka. To wannan jawabin ya zamo kamar mabuɗi gare mu wurin bahasi ko bincike akan yaya musulmin farko Suke rayuwa a tsakaninsu, yaya ɗabi'un da suke yi a tsakaninsu, domin mu ma mu koyi da su a wannan babin. Allah muke roƙo ya datar da mu da abin da yake so kuma yadda da shi. Mu miƙe mi sallah.